Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ya zama dole mu fita zanga-zanga saboda halin Najeriya da muke ciki. Idan ba a yi wa 'yan siyasa tawaye ba, ba za su taɓa dawo da komai daidai ba, domin a halin yanzu abinci ya fi ƙarfin talaka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon, za ka ji yadda wani fitaccen malami ya fito ya goyi bayan cewa a fita zanga-zanga da kuma irin ƙalubalen da talakawa suke fuskanta a wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu, inda a yanzu haka ya yi raga-raga da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakken bidiyon, ku saurara ku ji yadda malamin ya fito ya raga-raga da Bola Ahmed Tinubu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, babbar magana. A halin yanzu da muke ciki, wasu daga cikin malamai sun fito sun goyi bayan a fita zanga-zanga, wasu kuma daga cikin malamai sun nuna rashin ƙin goyon bayansu a kan cewa a fita zanga-zanga. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa kuɗi aka ba wa malaman, hakan ne yasa suka fito suka bayyana cewa kada a fita zanga-zanga. Amma a yanzu haka a maganar da muke muku, wannan malamin ya fito ya raga-raga da Bola Ahmed Tinubu da kuma mulkin nasa da irin wahalar da ake sha a Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken jawabin nasa, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda ya fito ya magana a kan lamarin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin nasa, ka saurara.
Tunda Maraɗi ta fi kusa da Najeriya ta nan. Idan mutum yana tafiya a hanya zai ga ƙauye guda wanda ya kusa anguwar Bolarin nan ba kowa. Duk an kashe mazajen garin, matan kuma an ɗibe su da uwa da 'ya'ya an shiga da su jeji. Idan kana tambayan direban da ke ya san wajen, sai ya ce maka ai 'yan bandits ne suka zo suka kori gari, suka ɗibi na ɗiba. Ba fa gari ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Nan in kin wuce Kano, kika je Katsina, daga Katsina kafin ki je bakin bodan tsakanin Najeriya da Nijar. A ɗibi uwa ga ta ga 'yarta, a Najeriya ne yake faruwa, direba yana gaya mana. Ko kuma in ka tsaya akwai 'yan bindiga, za mu iya tambayan su. A ce ana zina da 'ya, ana zina da uwa a waje ɗaya. 'Yar tana ihu, tana kuka, tana cewa mama zafi. Haka za su yi iskanci da su, su ɗibe su shiga da su daji. A Najeriya wannan abu yake faruwa. Idan suka requesting kuɗi, a kawo musu kuɗi, idan aka ɓata lokaci kafin ku zo sun harbe, sun kashe ɗan uwa. Wal anfusi, mutuwa ko ta ina. Wasamarat, da 'ya'yan itace. Yau ku duba kankana, I'm sorry to say, wanda an wayi gari idan da ka zo wucewa ta Bara, idan ka tsaya ka ce da Allah baka kankana, za a ɗauki ƙwallo a baka in dai ka ce dan Allah, har jifan ka za a yi da kankana a Bara nan. Yau kankana babu na ₦100 da garaje. Kankana, kankana ba na ₦100, daga 200 yayi sama. In ka ɗauki ƙwallon kankana, in dai mai ko kake so mai zaƙi, ba ƙasa da ₦2,000, in dai mai zaƙi mutum yake so kankana.
Apple in kina so ki samu mai kyau, babu na ƙasa da 500. Bar wannan ma da Allah, mu bar magana 'ya'yan itace. Yanzu daddawa ma fa akwai na ₦50? Akwai ko? Bar shi wannan. Mata kuna girki, da Allah magi ƙulli ɗaya nawa ne yanzu? Na 20, 15 ko? To don Allah, da in kika cire ₦15 kika bayar, magi ƙulli nawa za a baki? Na? Ban ji ba. Nawa ne ledan magi packet ɗinsa gaba ɗaya? One nawa? 13. Haka ne? Bariya yau haka ledan magin ₦300 ne. Haka ne? Wallahi bari in gaya muku wani abu, dole ne sai na faɗa. Saboda amana ce. Kun ga wanda suka yi sanadiyan jefa mu wannan cikin abu? Eh, bai wuce kwana 4 ba. Airport na Abuja ba masaka tsinke, duk kowa ya yi biza ya bar Najeriya. Kun san shugaban ƙasa yanzu haka baya Najeriya? Yana China. Ya ɗibi iyalinsa da kowa sun tafi China. Wai ba sa nan. Duk wanda suka yi sanadiyan wannan shigan mu cikin bala'in fa, ƴaƴansu suna yin karatun primary school a Central, suna yi a Bolari primary school. Eh, ba sa yi. A Najeriya fa an yi matar da arniya ce, ɗanta ki duba nisan Amerikan. Amerikan tsakaninmu da su a awoyi ya kusa awa 12. Yanzu ba muna rana ba, to Amerikan yanzu dare ne. Kamar yadda bambancinmu da Saudiya awa 2, da irin su Dubai duka awa 2 ne, su kuma ya kai kusan awa 12. Amma wallahi ɗanta karatu yake yi dai a jet, jirgi zai ɗauki a gidan, daga gidanta zai ɗauki yaron ya kai shi Amerikan ya jira shi ya yi karatu, wallahi ya dawo da shi Najeriya. Yaron bai taɓa kwana a Amerikan ba. A haka kuma sai a ce Najeriya babu kuɗi? Hanyoyin da kuke bi kuke ganin su a lalace, ba su bi ma hanyar maballantana su gane cewa hanyar ba kyau. Ni har yau har gobe tun da nake shiga Kano ba na sati sai na je Kano. Wallahi sau ɗaya nake irgawa, sau ɗaya na je Kano na dawo ban fasa tayan mota na ba. Wallahi. Kai nan Bauchi kwanaki na je ina dawowa da mota na. Overtaking ne wani mai mota zan wuce shi, tayuna gaba ɗaya guda biyu fashewa suka yi. Kuma a lokacin akwai mahaifiyata, akwai yayuna, akwai matata duk a cikin motan. Inda ya zo da ƙaron kwana da yanzu ba ni nake wannan maganan ba. Tayu ne fa sabbi dal na sa su, sabbi dal, kowace taya ɗaya lokacin ₦50,000 na sai taya, 200,000 tayu huɗu. Kar ki ce wa tsohuwar taya ce. Ina overtaking wallahi na gefe na gaba ɗaya suka fashe tayu. Na ɗauko safiya ta na saka, da kawun muke tafiya shi ma da motar sai bani safiyarsa, safiya tayansa. Wallahi ban tafi nan da crossboard gaba ɗaya su ma suka ƙara fashewa. A wajen muka sauka muka tare mota na bar mota, sana turo wani aboki na best friend ya zo ya ɗauko mota ya dawo da ita Gombe. Ku duba nan hanyar Bauchi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka talakawa sun bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, sai sun fita zanga-zanga gobe. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya sa zanga-zangar ta zamo mafi alkhairi ga mu talakawa da kuma kowa da kowa na ƙasar Najeriya. Kuma Allah ya sa wannan zanga-zangar idan an yi ta kawo sauƙi a yankin nan namu na arewa, ya kuma sa kayan abinci ya sauko gaba ɗaya ba tare da talaka yana shan wuya ba. Domin a yanzu haka talaka yana cikin wani hali, baya samun ya ci abinci sau uku a rana. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ƙuncin rayuwar da muke ciki a Najeriya, ya kuma kawo mana mafita akan wannan mulkin da muke ciki. Amin summa amin. To mai sauraro, A yanzu haka me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.